أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sada mu a wannan halka mai albarka, wadda ita ce halka ta farko a silsilar karatunmu mai taken matsalar almajiranci, laifin gwamnati ko na iyaye. Makasudi cikin wannan halƙoƙi da muke son gabatarwa shine mu tattauna matsalar almajirci, diba da halin da almajirai suke ciki a yanzu, wanda za mu iya cewa kamar an ɗaura gangar yaƙi don a yaƙe su, ganin bayansu ake so, kamar a zahiri haka gwamnatocinmu suke nunawa. To za mu tsaya mu kalli wannan matsala. Shin yanzu almajiri yana da laifin da ya kamata a ce an shirya yaƙar shi, a ga bayan shi a cikin al'umma, ko kuma shin menene ma matsalar shi wadda har ta kai cewa za a iya masa wannan hukunci na neman a ga bayan shi, a daina yin shi kwata-kwata? So dole sai mun tsaya mun kalli shi kanshi almajircin a karan farko, menene almajirci, sannan mu kalli shin yana da amfani a cikin al'umma ko bai da shi. In yana da amfani, to me ya sanya duk da amfanin da yake da shi ake nema a ga bayan shi? Idan ko baya da amfani, sai mu duba mu ga rishin amfanin nashi, menene matsalar rishin amfanin? Shin rishin amfanin nashi zai iya ba da hukuncin a ga bayan shi, ko a'a wasu 'yan matsaloli ne waɗanda da za a mai da hankali za a iya gyara su, a inganta su? Wannan shine abin da halƙoƙin nan za su tattauna ko za mu tattauna tare da ku masu kallon mu da saurare. Saboda haka muna roƙo duk wanda yake da wani observation ko wata shawara wadda za ta taimaka cikin inganta wannan rayuwa ta almajirai bayan Allah, su ba da gudunmuwarsu na shawarwari da dukkan abin da suka ga ya kamata a tattauna a kan shi a cikin wannan halka. Ina so ta zama halka ce wadda mu ne za mu gabatar da ita ga baki ɗaya, ba wai ni kaɗai ba, tare da masu kallonmu da saurare. Wannan lamari, kamar yadda muka faɗa, shin menene haƙƙi na iyaye a cikin taimakawa gyara wannan, cikin taimakawa akan gyara wannan harka da inganta ta almajirci? Menene haƙƙi na jama'ar gari? Menene haƙƙi na malaman ɗaliban nan? Menene kuma haƙƙi na gwamnati? Duka za mu kalli wannan, wanda daga ƙarshe muna fata duk wanda yake da wata rawa da zai iya takawa, tun daga kan iyaye, gwamnati da jama'ar gari, su taka wannan rawan tasu, kowa ya sauke wajibin da ke kan shi don ganin wannan harka ta inganta. Da farko tambayan da muka yi, ko in ce abin da za mu fara a wannan halka, shine wane ne almajiri? Almajiri, kamar yadda yake a urfinmu, kowa da an faɗi almajiri abin da yake fara zowa a tunanin shi shine wani yaro wanda ya bar garinsu ya tafi wani gari, wanda a wannan garin baya da uwa, baya da uba, baya da wani madogara, baya da wata sana'a, baya da mai bashi abinci. Ya dogara da jama'ar gari don ya rayu. Amma menene dalilin da ya fidda shi daga garin ya koma wani garin da baya da uwa, baya da uba, ya dogara da jama'ar gari don ya rayu? Shine neman karatun Alƙur'ani da haddace shi kyakkyawar harda. Wannan Shine abin da yake faɗowa a zuciyar ko a tunanin duk mutumin da aka faɗi sunan almajiri a gaban shi, har ma ana ƙarawa wasu suna da an ce almajiri sai su tuno kawai almajiri wani mutum ne mara gata mai yawo cikin tsummuna yana bara. Wasu abin da yake zowa akan tunaninsu an ce almajiri. To amma mu kalli wannan ta'arifin, shin yanda yake gaggawar sauka a tunanin mutane an ce almajiri, da gaske haka nan ɗin ne, ko kuma akwai wani abu da aka haɗa a cikin bayyana ma'anar almajiri wanda kuma ba haka yake ba, ko kuma akwai wani abu da aka rage a cikin bayyana ma'anar almajiri wanda ba haka yake ba? Wannan shi za mu kalla da farko. Kalmar almajiri a da yawa mutane sun tafi akan cewa ba kalmar Hausa bace ba, kalmar Larabci ce, duk da Bahaushe da ya aro ta ya sanyo ta cikin yaren shi sai ya ɗan a hausantar da ita ko a asalinta almuhajiri ne. Almuhajiri shine almajiri. To wane ne almuhajiri? Kenan kalmar almuhajiri Larabci ne, me take nufi? Shine almuhajiri wai maƙauraci, ko wanda ya yi ƙaura daga garin shi, garin iyayen shi da ‘yan uwan shi da dukiyar shi da gidan shi da komai ya bar su ya tafi wani gari. Asali wannan shine kalmar almuhajiri a luga, kawai wanda ya yi ƙaura daga wani wuri ya tafi wani wuri. Amma almuhajiri a istilahin musulunci shine kalmar nan a istilahin musulunci asalinta ta biyo bayan hijirar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama daga Makka ya koma Madina. Sai ya zamana duk mutumin da ya bar garin shi ya tafi wurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya zauna, to shi ake cewa almuhajiri. Wannan mutumin daga Makka ne ya tashi ya koma Madina, ko ko daga wani gari ne ma wanda ba Makka ba ya tashi dai ya koma Madina, to shi ake ce almuhajiri. To sai mu kalli me yake fidda mutanen nan daga garinsu suna komawa Madina tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama har suka samu amsa wannan sunan na almuhajirun. Abinda ya fidda su daga garinsu shine ba maganar neman kuɗi ba ne, ba aikin gwamnati ba ne, ba wani zumunta ba ne ko wani abu, a'a, magana ce ta addini. Garin da suke akwai wani abu da suke buƙata na addini wanda ba za su same shi a wannan garin ba, yana Madina. Sai su tashi su haƙura da dukiyarsu, su haƙura da iyayensu, su haƙura da kowansu, su koma su zauna tare da Annabi Muhammadu don wannan abin da suke buƙata. Wani abu ne wannan? Shine addini da ilimin addini. Addini da ilimin addini, su tsira da addininsu, su je wurin da za su samu ilimin addinin yadda za su iya bautar Allah a yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta. Wannan su ne asali da ake cewa almuhajirun, waɗanda suka bar gidaddajinsu suka tafi suka je suka zauna wurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama dan addini, ba dan wani abu ba. Lokacin da suka zo Madina, sahabbai muhajirun ɗinnan dukkansu mun sani cewa sun bar gidajensu da dukiyarsu, sun zo inda ba su da gida, ba su da gona, ba su da dukiya, ba su da komai, ba su da ‘yan uwa, shine Madina. Amma tun da abin da suke neman suna ga duk ya fiye musu waɗancan abubuwan da suka bari na dangi da dukiyoyinsu a baya, ba su damu da sun bar waɗancan dukiyoyin ba, saboda suna ganin ƙimar abin da suka zo nema yanzu. To waɗannan su ne almuhajirun. To sai ya zamana bayansu wannan mutanen yanzu da ake cewa almajiri, wanda asalin daga wancan sunan almuhajiri, su ne waɗanda su kuma suka zo a wannan misali da ana ambatansu almajirai ko? To sai mu tsaya mu kalla, shin su ma abinda waɗancan sahabban suka yi, su ma sun yi? Aikin nasu ya cancanci a ba su sunan da aka bai ma waɗancan ko bai cancanta ba? Shine sai mu ɗauka mu ga duk inda ka ga almajiri a wani gari, to za ka iske shi ma kamar yadda waɗancan almuhajirun suka baro iyayensu, suka baro dukiyarsu, shi ma haka ya bar iyayen shi, ya bar dukiyar shi, ya bar dangin shi. Suka tafi Wani wuri a Madina suka zauna don su samu addininsu da ilimin addininsu. Shi ma haka ya tafi wani wuri, garin da ya je ba wurin sarkin garin ya tafi ba, kamar yadda su ma sahabbai da suka je Madina ba wurin sarkin Madina suka je ba, ba wurin mai kuɗin garin ya tafi ba, ba tasha ya tafi ba, ba kasuwa ya tafi ba, wurin malamin garin mai addini wanda yake koyar da addini gurin shi ya tafi. Asalin ilimin addini ga baki ɗaya shine Alƙur'ani. So da haka wannan almuhajirin da ya baro dukiyar shi ya zo gurin malami, ya fifita wannan abin da ke gaban malami shine Alƙur'ani akan dukiyar shi da ya baro don ya samu wannan abin da ke ga malam. To shine sai mutane suka kalla suka ga halin shi yayi kama da na wancan muhajiruna ɗin, sai suke ce masa almuhajiri. Da kalmar sannu a hankali ta rikida ta hausanta ta koma almajiri. To wannan shine asali a cikin almajiri. Waɗancan sahabban da suka je Madina, mutanen Madina su suka ɗauki ɗawainiyarsu bakin abin da za su iya yi, suka ɗauki dukiyoyinsu suka riƙa tallafa wa waɗancan almuhajiruna na zamanin manzon Allah, wasu suka riƙa raba gidajensu suna baiwa baƙinsu rabi, wasu su raba gonarsu su ba baƙinsu rabi da sauransu. So da haka a wancan zamunan na baya za mu san cewa duk lokacin da almajirai suka zo gari za ka iske abin da za su ci baya musu wahala, kuma ba sa biyan gidan haya don su zauna. Jama'ar gari suna ɗaukan dukiyarsu da abincinsu suna taimakawa almajirai da shi, har ta kai malami yana zaune tare da almajirai amma zai iya samun abin da al'ummar gari za su iya tallafa. Kowane mutum yana da kallo a cikin lamarin makarantar nan ta tsangaya da abin da zai iya taimaka malamin da almajirin. Sannan a wancan lokutan malamai ba su san ma za su kama gidan haya don su zauna ko don almajiransu ba. Koyi da irin waccan al'ummar da almuhajiruna na zamanin Annabi alaihi salatu wassalam suka iske a Madina, wanda dan abin da suka riƙa yi na taimakon waɗannan almuhajiruna ɗin, su kuma sai suka amsa sunan al'ansar. So da haka wannan shine almajiri. To idan muka tsaya muka kalla, shin fassarar da ake wa almajiri yanzu na cewa wani mutum ne wanda za a gan shi da cirarrun kaya da yagaggu kaya masu dauɗa masu duku-duku yana yawon bara, da an ce almajiri shi ake tunuwa, wancan mabaracin da ke yawo da dauɗa da yagaggun kaya yana barar abin da zai ci shine almajiri. Shin wannan ta'arifin da ake wa almajirai yanzu ya inganta, shine asalin almajirci ko kuwa? Amsa shine ba shi ba ne. Wannan ta'arifin da ake wa almajirai na cewa kawai su ne masu yawon bara, masu yawo da dauɗa, suna neman, suna ta damun mutane da bara, shine ma'anan almajiri, ba shi ba ne. To ba shi ba ne asali a cikin almajirci. Eh, to tambaya ta biyu, shin almajiran nan kuma yanda yanzu zamani ya kai da an faɗi almajiri waccan matsalar ake, waɗancan mutanen ake tunowa, shin suna yin baran nan ko ba sa yi? Suna yawo da dattin nan ko ba sa yi? Gaskiya ne, amsa da yawansu suna yi, ko? To shikenan. To shin almajiri da ya fito daga gidan shi ya fito ne dan yayi bara ko ya fito dan yayi karatun Qur'ani? Amsa shine ya fito dan yayi karatun Alqur'ani. To idan kuma haka ne, me ya sanya shi yanzu yake barar? Har ma yanzu ya zamana da an ce almajiri kawai bara ake tunowa, har ma waɗansu waɗanda ba su san tarihi da asalin almajiranci ba suke alaƙanta almajiranci da bara, me yasa? Waɗannan abubuwan su ne za mu tsaya mu kalla, mu bi a hankali, mu tattauna su, dalilan da yasa almajirai suke bara da kuma hanyoyin da za a warware wannan matsalar. Tun da dai yanzu mun fahimta cewa lallai asali a cikin almajirci ba bara ba ne, asali a cikin almajirci shine kawai a yawo a nemi ilimin Alƙur'ani. To za mu kalla a cikin halƙoƙinmu na gaba shi kanshi tsarin almajircin nan, shin zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan muhajirunan da muka ambata da suka zo suka zauna wurin Annabi, ya rayuwarsu ta kasance, wani usulubi suka bi gurin ɗaukar karatu?
Tunda baƙi ne sun zo don addini, kamar yadda almajiran nan su ma baƙi ne a garuruwan da ake ganin su, su ma sun zo don addini. To yaya waɗancan baƙin na farko waɗanda suka yi hijira don addini suka zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya suka rayu? To wannan za mu duba shi insha Allah a cikin halƙoƙi na gaba. Sannan kuma sai mu ga shin wai shi wannan tsarin na almajirci ya taɓa amfanar duniya? In ya taɓa amfanar duniya, ta wace fuska ya amfani duniya? Sannan sai mu fahimci, sai mu dawo kuma sai mu kalli yanda almajirci yake a yanzu da kuma a matsalolin da suka dabaibaye shi, da yanda za a kunce wannan matsalolin a zo a inganta rayuwar waɗannan mutanen. Wannan shine abin da insha Allahu halƙoƙinmu na gaba za su tattauna. Kamar yadda na faɗa, muna roƙon shawarwari daga dukkan al'umma cikin abin da zai taimaka wa inganta rayuwar waɗannan bayan Allah, a dawo musu da haibarsu da mutuncinsu da darajarsu, don su ci gaba da ɗaukar ilimoma na Alƙur'ani da ilimin addini don su yi amfani a rayuwar musulmi na gaba. Don in an rushe su yanzu, to mustaqbal da al'ummar musulmi za mu diba mu ga me zai zama. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ila al-halqati al-qadima insha Allah.